الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجه. A jiya mun yi ƙoƙari mun fara taɗbiƙi na wasu ayoyi akan maudu'in da muka yi mishi muƙaddima na yanda wajibcin riƙo da Alƙur'ani, muka ce ya lazimta riƙo da Ahlul Bait. Duk falalolin riƙo da Alƙur'ani da albarkar da ake samu idan an yi riƙo da Alƙur'ani da matsayin da ake samu idan an yi riƙo da Alƙur'ani, kamar yadda ayoyi da hadisai suka bayyana waɗanda muka karanta wasu daga cikinsu, duka waɗannan ba sa tabbatuwa, ba sa samuwa sai idan an yi riƙo da Ahlul Bait, domin su ne fiffike da yake sawa in an haɗa da Alƙur'ani, Alƙur'anin ya samu ya tashi. Kamar yadda masu hikima suke cewa tsuntsu baya tashi da fiffike guda ɗaya. Alƙur'ani baya tasiri shi shi kaɗai sai da Ahlul Bait. Alƙur'ani baya amfanarwa shi shi kaɗai sai da Ahlul Bait. Wannan ne yasa Ubangiji bai aiko da shi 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 kaɗai ba. Da Alƙur'ani yana wadatarwa shi shi kaɗai, zai shirya shi shi kaɗai, zai amfanar shi shi kaɗai, zai gamsar da al'umma shi shi kaɗai, saƙon Ubangiji zai isa zuwa gare su shi shi kaɗai, to da babu hikimar aiko shi tare da me, tare da manzo sukutum. Bal kafin a aiko shi ma aka yi ta turo annabawa daban-daban daban-daban suna sharar fagen zuwan Alƙur'ani da manzon Allah. Kenan Alƙur'ani yana buƙatar mahaɗi, sinadarin da idan an haɗa shi ne ya haɗu da shi, natijar abin da ke cikin shi zai isa zuwa ga al'umma, kuma al'umma za ta iya gane shi. Amma al'umma mun samu kanmu a wani yanayi na ƙoƙarin raba Alƙur'anin da Ahlul Bait, na nuna cewa a'a, akwai waɗansu ma kamar sun fi Ahlul Bait fahimta Alƙur'ani ɗin, waɗanda babu nassi akan haka. Kasancewa su Ahlul Bait mun karanta nassi ne daga manzo sallallahu alaihi wa sallama, ya ce su ne masu bayanin Alƙur'ani, su ne masu riƙo da Alƙur'ani, tare da su al'umma za ta shirya, al'umma za ta hau siratul mustaqima, kuma ba za ta ɓata ba. Amma barin su barin Alƙur'ani ne, kama su kama Alƙur'ani ne. Mun karanta ayoyi guda biyu jiya inda muka yi bayanin yadda al'umman nan aka ɗauke hankalinta daga ma'anar almu'minun da take cikin ayar innama waliyukumullahu wa rasuluhu, aka kai ta zuwa ga wata ma'ana ta daban, maimakon ma'anarta ta haƙiƙa cewa allazina amanu tana nufin Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, dan a rufe wannan haske ɗin. Ba kamar yadda aka tallata wa mutane aka yayata mutu sani isnaini izhuma fil gari, aka cika littattafai da manabir akan cewa tana nufin Khalifa Abubakar ba ne ba. Mun wadda wannan a zaman da ya gabata. Sannan mun yi bayanin yadda al'umma aka ɗauke hankalinsu, aka katange su daga fahimtar haƙiƙanin haihuwar Az-Zahra da nassin Alkur'ani Allah ya yi albishara da shi, inna a'tainaka kal kausar. Sai ake fassara wa al'umma, ake ɗauke hankalinsu zuwa ga wani tafki ne a cikin gidan aljanna. Aka ƙi tarkizi, aka ƙi tabbatarwa, aka ƙi yaya da cewa Fadimatu Zahra alaihi salam ake nufi. A daidai lokacin da ake tallata waɗansu ayoyi akan cewa Ummul Mu'minin Aisha ake tsarkakewa, tare da saɓanin da hakan yake da shi, tare da rashin tabbatuwar hakan a wajen malamai. Waɗannan duka na yi kulasan abin da muka karanta jiya ne. Bari mu ƙara wasu taɗibiƙat ɗin.
Gwargwadon yadda lokaci zai bamu. Yau mu ɗauki wata aya ɗin, mu tafi cikin Suratul Insan. Suratul Insan, aya ta 8 da kuma aya ta 9. Ubangiji maɗaukakin sarki yana cewa: wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nud'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. Malamai bil ijma, mutane su ji da kyau, ijma'in malamai akan cewa waɗannan ayoyi sun sauka ne a lokacin da Fatimatu Zahra alaiha salam da mijinta Ali bin Abi Talib suka yi alwashi wa Ubangiji cewa idan Allah ya warkar da 'ya'yansu Alhassan da Husaini daga rashin lafiyar da Allah ya jarabce su da ita, to sun yi nazar cewa za su yi azumi na kwana 3. Lokacin da Ubangiji ya amsa addu'a su, ya amsa nazarinsu, Alhassan da Alhussein alaihi salam suka samu sauƙi, suka warke daga wannan cuta, sai suka zo cika wannan alwashi ɗin, domin nazar wajibi ne cika shi, alƙawari ne wanda in ka ɗauka dole ne sai ka cika shi. Da haka nan suka ɗauki wannan azumi ranar farko, lokacin shan ruwa yayi, ɗan abin da suka tanada da bai kai ya kawo ba, sun zo shan ruwa, mai buƙata ya zo ya yi sallama gidansu ahlul baitin nubuwa, ba a zuwa a yi tambaya ba a samu biyan buƙata ba. Ba a taɓa zuwa an tambayi wani abu a gidan Ahlul Baiti sun mai da wannan mai tambayar ba, ko me ka zo da shi sai sun biya maka buƙata. Da haka suka haƙura, suka ɗauki wannan abin shan ruwan nasu da ita da mijin nata da ɗanta Alhassan da ɗanta Alhussein alaihimussalam suka bayar, suka sha ruwa, suka ta ƙara tashi da azumi. Rana ta biyu ma haka ya ƙara faruwa, sai lokacin shan ruwa suka bayar. Rana ta uku haka ya ƙara faruwa, suka yi kwana 3 a jere sun cika azuminsu na kwana 3 wanda suka yi alwashi a kan shi. Sai Allah ya saukar da wannan ayar: wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Allah yake yaban su saboda juriya da kyautatawar da suka nuna. Allah ya ce su ne wa yut'imuna, waɗanda suke ciyar da mai at'ama da abinci, ala hubbihi, suke ciyarwa bisa sarransu, ba dole aka yi musu ba, ba takura su aka yi ba, ba tilasta su aka yi ba, ba kwata aka yi ba. Ala hubbi, a bisa sarransu suke bayarwa zuwa ga miskini. Ranar farko miskini ne ya zo, wa yatiman suke ciyarwa, suke bayarwa zuwa ga maraya. A rana ta biyu maraya ne ya zo, wa asiran, sannan a rana ta uku kuma asir ne ya zo. Wa'annan su ne akan dalilin wannan waƙiya ɗin ta nazar wa'annan aya ta sauka. Allah yake cewa inna ma suke faɗa, inna ma nud'imukum liwajhillah, su kenan Ahlul Bait suke cewa mun ciyar da ku ne ba dan kowa ba sai dan Allah. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba so muke ku gode mana ba ko ku yabe mu, a'a, ba mu buƙatar komai, khalisan lillahi muka ciyar da ku, muka ba ku. Wannan su ne dalilan saukar me waɗannan ayoyi guda biyu, wanda yake nuna isa da matsayi da falala da ɗaukakar waɗannan manyan bayan Allah Ahlul Bait alaihi musallam, al-Imamu Ali, Fatimatu Zahra, Al-Hasan da kuma Al-Husayn. Amma al'umma nawa ne suka san wannan? Me yasa malamai za su yi ta karanta waɗannan ayoyin suna wucewa, ba a tarkizi a tsaya a yi dajiya a sanar da al'umma cewa waɗannan ayoyin fa ga dalilin saukarsu, waɗannan ayoyin fa suna fito da matsayi da isa ne, a yayata duniya ta sani? Me yasa al'umma ba sa yin wannan, musamman malaman al'umma din? Me yasa al'umma sun jahilci wannan? Kaɗan cikin miliyoyi suke iya fahimtar wannan in sun zurfafa a karatu, domin malamai sun kawo nan da can. Amma yadda ake hawa mumbarori, ake rubuce-rubuce, ake huɗubobi, ake tada jijiyan wuya kan yayata waɗansu waɗanda ake cewa aya ta yabe su, aya ta girmama su, ba a yin rabin rabin irin wannan akan irin waɗannan ayoyin waɗanda su kuma sun fito ne sun yi bayani, sun darajarta Ahlul Baiti alaihi salam. Me yasa? A ina gizo yake saka?
Me yasa ake fifita waɗansu waɗanda nassin da ake cewa yayi magana kansu, na farko akwai shakku, akwai ƙura a kan shi, amma haka ake yayatawa har ya zama jiki ga mutane, da an faɗa ƙwaƙwalwar mutane za ta tafi kan waɗannan mutane ɗin? Na faɗa, zan kuma ƙara faɗa, ba muna faɗan wannan ba ne don ƙasƙanta waɗansu ko don ƙoƙarin cewa su ba komai ba ne ba. A tare da dukkan girman da suke da shi, tare da dukkan matsayin da ake cewa suna da shi, aya ce ta ba su ko kuwa hadisi ne ba su, waɗannan waɗanda su kuma ake rufe nasu sun girme su. Babu wani matsayi da wasu Ahlul Baiti suke da shi wanda Ahlul Baiti ba su same shi ba, har ma da ƙari akan haka. Me yasa to su ake ɓoye nasu? Me yasa ayoyin da suka fito suka yi bayani akan darajarsu da matsayinsu da mukaminsu da isarsu a wurin Ubangiji ba a fitowa a yayata wa al'umma kamar yadda ake yayata na waɗansu, waɗanda su duka ayoyin da muke faɗa babu shakku a kansu, babu mai kokwanto akan haka, babu mai saɓani akan haka, amma sai a rurrufa, a lallaɓa, a wurwuce ruf ruf ruf? Amma in aka zo kan aya sai kaga an tsaya an yi tarkizinta a wani bigiran inda ba Ahlul Bait ake so a fito da su ba. Me yasa? Afala ta'qilun? Mutane sun taɓa tunanin wannan? Ka yi tadabburi da kanka, ka yi tazakkuri, kaga me yasa haka take faruwa. Bari mu ba da misalin kishiyar wannan. Mu tafi cikin Suratul Fathi. Cikin Suratul Fathi, aya ta 18, Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana cewa: laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake cewa tabbas Ubangiji ya yarda da muminai. Anil mu'minina, mutane su ji wannan da kyau. Allah ya yarda da muminai. Yaushe ya yarda da su? Zarafi ne, iz zarf ɗin kenan, ga mahallin zarfu makan. Iz yubayi'unaka tahta shajara, a lokacin da suka yi maka mubaya'a a ƙarƙashin bishiya. Allah ya ce fa'alima ma fi qulubihim, Allah ya san me ke cikin zukatansu. Fa anzala sakinata alaihim, Allah ya saukar da nutsuwa a cikin zukatansu. Wa asabahum fatahan qariba, Allah ya samar musu da buɗi wanda yake buɗin kuma a kurkusa, ba mai nisa ba. Allah ya ba su nasara akan kafirai. Babu wani malami da zai hau mumbari, babu wani malami da zai ɗau alƙalami ya yi rubutu, babu wani malami da zai samu wata kafa a gaban al'umma ya karanta wannan ayar face ya tsaya, ya dage, ya cije, ya tabbatar, ya fito cewa wannan ayar fa tana magana ne akan falala da matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Babu wanda baya wannan, dare da rana, lailan wa naharan, sirran wa alaniyatan. Haka ake ta karaɗi, ake karaɗe duniya. Allah ya yarda da su, su ne sahabban manzon Allah. Ba muna cewa dan me yasa za a faɗa ba, ba haka muke nufi ba. Ba muna cewa kuma Allah bai yarda da su ba. Allah ya yarda da su a lokacin suke wannan mubaya din, wanda ba muhallin tahalilin ta ba ne ba, wanda har ma wasu suke kafa dalili da wannan ayar cewa bina'an ala hazil aya dukkanin sahabbai sai su kuɗin goro, wanda kuskure ne wannan, kuma sai dole ne ka ce musu adalai. Ba shine mawdu'in mu ba. Me yasa yanda ake yayatawa mutane, ake tallatawa al'umma, ake kare ɗaya duniya da cewa laqad radiyallahu anil mu'minina ta sauka ne tana fito da matsayi da isa da falala da ɗaukaka da daraja ta sahabban manzon Allah, me isa ba a yin irin wannan kara ɗin da yayatawar da hawa mumbari da rubutu a littafi akan cewa wa yud'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira ta sauka ne akan Ahlul Baiti, tana magana akan matsayi da falalarsu ne? Mutane nawa ne suka san cewa wa yud'imuna tana magana ne akan falalar Ahlul Baiti, kamar yadda suka san cewa laqad radiyallahu anil mu'minin tana magana ne akan falalar sahabbai waɗanda suka yi mubaya a ƙarƙashin bishiya a lokacin da suka yi mubaya ɗin? Nawa ne nisba ɗin za ta haɗu? Me yasa malamai ba sa ƙoƙari su bayyana wa mutane ko da rabin yadda suke bayyana wannan? Duk ayar da ta zo ake so a ɗaga falalar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da dukkan girman da suke da shi, za ga ana tada jijiyar wuya, za ga an hana ido bacci, Ana tarkizi sai mutane sun cewa wannan ayar fa akan sahabban manzon Allah take. Me isa idan an samu irin waɗannan ayoyin a cikin Alkur'ani da su kuma suke magana akan tsuran Ahlul Baiti, malamai ba sa irin wannan ɓata lokacin, ba sa tarkizin, ba sa yayata mutane, ba sa wajahar da mutane, ba sa nusar da mutane, ba sa dagewa sai mutane sun fahimci haka? Ko babu ayoyin da suka yi magana akan matsayin Ahlul Baiti ne a cikin Alkur'ani, sai ayoyin da suka yi magana kurin akan matsayin sahabbai? Me isa? Ƙoƙari ne na sai an raba Ahlul Baiti da Alkur'ani, sai an cire su daga duk wata aya da ake ta bayanin matsayi da isassu, sai an yi ƙoƙarin an karkatar da ayar, ko an mata wani tawili na ba gaira babu dalili, ko an ɗauke ta ma daga kansu ka cokaf an ɗora akan wasu. Amma wacce kuma ba za ta kogu ba, to sai ga cewa ita kuma ba a yayata ta, sai a yi rarrafa a rarrafa a wuce. Kila sai ɗaiɗaiku waɗanda a halin karatu za su biyo ta kai murural kiram, su ma kurin za a karanta a wuce ne. Amma mutum yi wa kanshi kai ta'akkuli, tambayi kanka tsakaninka da Allah, yanda malamai suke yayata laqad radiyallahu anil mu'minina tana fito da matsayin sahabbai ne radiyallahu anhum, suna girmama su, suna yin irin wannan a lokacin da suke karantawa mutane wal yumuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, suna yin irin wannan. Shin mutane nawa ne ma ba san cewa wannan ayat ta sauka ne tana fito da matsayin Imamu Ali da Imamu Hassan da Imamu Hussein da Fatimatu Zahra ba? Mutane nawa ne ba san wannan ba? Amma ko mutum bai karatu ba, in yana yawo akan hanya, in dai yana yawo zuwa majalis na karatu ko yana sauraro a kafafen yaɗa labarai, da an faɗi laqad radiyallahu anil mu'minina ya san da su aiki. Me yasa? Afala ta'qilun? Me yasa? Me Ahlul Bait suka yi wannan al'umman ne, musamman malaman Ahlus sunna? Menene laifin su? Me yasa ba za ku faɗi abin da kun san ya tabbata ba? Me yasa kuke rufewa mutane wannan hasken, wannan shiryar? Me yasa kuke ƙoƙarin yayata wasu sama da su? Me yasa kuke ƙoƙarin gabatar da wasu a gaban su? Me yasa kuke ƙoƙarin ɗaukaka wasu sama da Ahlul Bait, bayan ku kun sani ba su kama rabin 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 kafarsu ba? Bal duk wata daraja da wata isa da matsayi da kuke ƙoƙarin ku ba wa waɗansu, sun same ta ne albarkacin kakansu, sun same ta ne albarkacin Ahlul Bait din. Ba dan su ba da ba a san su ba, ba su da samuwa, ba su da wujudi. Amma me isa ayoyi ɗaiɗaiku ake ƙoƙarin rufe mutane su? So wannan in kai mu ƙarana kenan. Bari mu rufe da wata ayar wacce take za ka samu a wasu lokaci ɗin, idan aka ga kuma ayar ta zo kuma tana magana akan Ahlul Bait, kuma ba za ta yiwu a yi shiru a kanta ba, ba za ta tawilantu ba, ba za ta yiwu a ɗauke ta daga gare su ba, to sai a yi ƙoƙari kuma sai an cusa waɗansu a ciki cewa a'a, kar ku ɗauka wata falala ce da take ɓance su su kaɗai, a'a, akwai waɗansu ma sun yi musharaka da su. A daidai lokacin fada sanda suke laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta shajara, zaka ji sun tsaya tsuran sahabbai suke kawowa, ba za ka ji suna cusa Ahlul Baiti a ciki cewa su ma fa Ahlul Baiti sahabbai ne, sun yi musharaka a ciki ba. Kam misali nawa za ka iya kawowa na malamin da ya karanta waccan ayar kuma ya ba da misdaƙinta akan Imam Hassan? Ko Imam Hassan ba sahabi ba ne ba? Ko Imam Husaini ba sahabi ba ne ba? Ko Fatimatu Zahra ba sahabiya bace ba? Ila wani ya ce ai su ba su je wannan tahta shajara din ba. Imam Alifa nawa ne suke ɗabbaka wannan ayar in sun tashi a kansa? Ba kaji. Amma idan aka zo maganar ayar da kuma ita tana magana akan ahlul baitin ne tsura, sai kaga an yi ƙoƙari sai an cuso an wurgo da wasu ba za ka ce ta bayan katanga ba ko ta cikin taga, jeho su ake daga sama, cewa dole sai an yi musu shirka, dole sai an gwama su da wasu, dan kar mutane su ji cewa wannan falalar, wannan gwaggwaban matsayin su su kaɗai suke da shi. Sai a kaskanta ka, ai ba wani abu ba ne ba wannan, wani ma yana ciki, wani ma yana ciki, wancan ma tana ciki, wancan ma tana ciki. Mu ɗauki wannan ayar, Da Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake cewa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula wa aqimna as-salata wa atina az-zaka wa atina Allah wa rasula. Sai Allah ya ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Ahlal bait Allah ya faɗa ɓaro-ɓaro, wa yudahhirakum tadhira, ya tsarkake ku tsarkakewa. Allah ya yi nufin ya tafi muku da dukkan wani datti da ƙazanta da najasa ta zahiri da ta baɗini, ku ahlul bait. Sai aka ce ai ba ahlul baiti al-Imam Hassan, al-Imam Hussein, Fatimatu Zahra da Amirul Mu'minin kurmuna, ai matan manzon Allah ma suna ciki. Wasu masu ce ala Aqilu, ala Abbas, aka yi tagayya sai dai an cuso da wasu cikin wannan aya din saboda san zuciya, saboda ƙoƙarin kada a bar wannan falalar ta inhisari ta taƙaita kurin ga ahlul bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa nake saboda san rai? Saboda ƙwaro-ƙwaro da ayat ta sauka, manzon Allah ya fassara ta su wane ne ahlul bait a cikin wannan. Ko shi in muna magana akan wannan ayan muna faɗa da gwari-gwari da manyan baki cewa ba muna cewa matan manzon Allah ba ahlul bait ba ne, ba muna cewa ala Aqilu, ala Abbas, ala Jafar ba ahlul bait ba ne ba, ba muna cewa koma wa za ku kawo ku ce ahlul bait ba ne ahlul bait, ba wannan ba ne muhallin shahid din ba. Muna cewa su ɗin koma su wane ne da matan da ala ala al ɗin ba su Allah yake nufi da wannan ahlul bait. Ahlul bait ne da wata ma'ana a am, amma wannan ahlul bait a kas ne manzon Allah ya keɓance su ya kuma ayyana su. Ya shiga cikin bargo, Alhassan ya zo shi ma ya shiga, Al'imamu Hussein shi ma ya zo ya shiga, Fatimatu Zahra ta shiga, Amirul Muminin ya shiga, mala'ika Jibrili ya zo ya sauko da wannan aya. Bayan manzo Allah ya daga hannu ya addu'a, ha'ula'i ahlul baiti, sai Allah ya ce inna ma yuridullah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlul bait. Ka tabbatar da wannan ɓaro-ɓaro gwari-gwari akai karatun. Ummu Salma tana gefe ta ce ya Rasulullahi kai min izini in shiga ciki. Yace anti ala khairin, ke ba za ki shiga ba. Yau wasu sun fi manzon Allah fahimtar larabci, su ne suke cewa a'a ai matan ma suna ciki, suna ciki. Manzon Allah ya hana Ummu Salma shiga, suna ciki. Da Ummu Salma ummul mu'minin radiyallahu anha ta nemi ta shiga, manzon Allah ya ce mata a'a ki tsaya dai a matsayin ki makaniki, ke mata ta ce, ke iyali na ce da ma'anar mata, amma wannan ahlul baitin da wannan aya take magana akan su kasatan keɓantattuna ne, su ne waɗannan. Shi sa ce ha'ula'i. Ba ina cewa ke ba iyali na bace, ke iyali na ce, ke ahlul baiti na ne, amma tsaya a makaniki a matsayin ki na ahlul baiti mata. Wannan ahlul baitin da Allah ya tsarkake tsarkakewa su keɓantattu ne, zaɓaɓɓu ne. Amma malamai aka bi dare, aka bi rana, aka hana ido bacci, aka yi ta rubuce-rubuce, aka yi ta karaɗi, san zuciya ya shigo, hankali ya tashi, ido ya rufe. Dan me wannan matsayin zai keɓanta kurin ga ahlul bait wa'annan keɓantattun Hassan da Hussein da Fatima da Imam Ali? Dan me isa? Wannan yana ɓata wa mutane rai, yana ɓata wasu malamai rai. Da haka dole ne a yi musu shirka, dole ne a cusa wasu ta ƙarfi da yaji. Da haka za a shigo da wance, za a shigo da wance, za a shigo da aluwa ne, za a shigo da aluwa ne, duk a ƙoƙarin cewa matsayin da kuke cewa wannan mun jin su tunda ba za su koru ba. Duk kiyayyarka baka isa ka cire su daga cikin wannan ayar ba, sai dai ka cuso wasu a ciki. Shine matsalar da aka samu. Baka isa ba, da za ta yi a cire su ma da cire su za a kawo waɗansu, amma da yake ba za su ciru ba, ba yanda za a yi sun zama kadangaren bakin tulu a wannan ayar, dole ne ka bar su. To ya za a yi a disa shi wannan hasken, sai a ce to a yi cusa waɗansu a ciki, a ce su ma suna ciki, ba wata kususiya ba ce ta shafe su ita kaɗai, wanda ya saba da siyagi da manufa da dalilin saukar aya ɗin gabaki ɗaya. Laifin me ahlul bait suka yi al'umma irin wannan da har ta kai irin wannan matsayin da falalar da ta tabbata sarahatan keɓantacciya gare su a ayar Alkur'ani, manzan Allah ya shakkasa, ya ware su, ya ajiye su gefe guda, ya ce su ne da wannan falalar. Har wani ya nemi shiga ko wata ta nemi shiga, manzan Allah ya ce a'a. Amma al'umma da malaman al'umma suke ƙoƙarin sai sun kishiyantar musu da wannan matsayin, Sai sun ɗauke matsayin daga kansu cewa ba su su kaɗai bane ba. Me isa? Wani laifi suka yi wa wannan al'umma da menene laifinsu? Wayannan 'yan falolin ma da suka tabbata ba za ku bar musu ba, banda wanda kuka rarrafe, banda wanda kuka karyata, banda wanda kuka yi tawilin su, waɗannan su ma sai an musu tashriki. A wani dalili me Ahlul Bait suka yi wannan al'umma? Me isa ba a gaya wa al'umma haƙiƙanin abin da yake shine gaskiya? Manzon Allah har ya bar duniya bai fita garin Madina, bai dawowa garin Madina. In zai fita su yake yi wa sallama na ƙarshe, in ya dawo su yake fara zuwa ya sallama. Malaman ku sun rawaito in zai fita sallah asuba sai ya je ƙofar gidan ya karanta wannan ayar sannan ya musu sallama ya tashe su. Duk malamai sun shaida wannan. Ya je ƙofar gidan Fadima da Imam Ali ya karanta wannan ayar, ce assalamu alaikum ya Ahlul Bait, inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa Ahlul Bait wa yudahhirukum tadhhira. Duka ya baro matan nasa a cikin gida bai karanta musu ayar ba, ya tafi gidan Fadima ta Zahra ya karanta musu. Duk wannan bai ishi karina ba da cewa ayar tana magana ne akan su ba. Bal baro baro kamar yadda muka faɗa, saukarta ma ga wacce ta nemi ta shiga, manzo Allah ya ce mata a'a, makaniki. Ya kamata mu dawo hankalinmu, al'umma su fahimta ba muna rigima da kowa ba, ba muna kaskanta kowa ba, ba muna tozarta kowa bane, ba muna cewa a kyamaci kowa bane ba, amma abin da muke faɗa al'umma cewa wallahi tsiran wannan al'umman yana wajen alƙur'ani. Alƙur'ani kuma ba za ka fahimce shi ba, ba zai tseratar da kai ba sai in ka haɗa da Ahlul Bait, shi'tum am abaitum. Wannan kuma ya rage ruwan mutum. Namu faɗa ne, ma alaika illal balag, mun faɗa kuma, amma ba za a tsira ba, ba za a samu sukuni ba, ba za a samu dacewa ba, ba za a samu kwanciyar hankali da daidaito al'amura ba sai an koma wa alƙur'ani kuma ta hannun Ahlul Bait alaihi salam. Duk fandan fandan ɗin da za a yi, za a yi a ƙare, amma mafitar tana nan wurin. Babu inda za a same ta sai me? Sai a wurin alƙur'ani. Haka Allah ya tsara alƙur'anin, kuma sai ka haɗa shi da Ahlul Bait alaihi salam. Su ne sinadarin shi, su ne fiffiken dis. In ka sun haɗu, falala da rahama da shiriwa da haske da duk abin da ke cikin rayuwar ɗan adam sannan zai tashi. Insha Allah za mu kwana a nan sai darasi na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.